Yanzu ke Aisha, a rayuwarki ta duniya ba abin da yake damun ki sai saukar ɗa namiji?
Hajiya, ni fa yanzu babu abin da ya fi damuna a rayuwata irin na ga a ce an yi aurena da Ahmad. Shi kaɗai ne burin da ya rage min ni yanzu a rayuwata.
To shi Ahmed ɗin nan Aisha da ke magana a kansa bai taɓa zuwa cikin gidan nan fa ya zo ya gaishe ni a matsayin ni mahaifiyarki bace ba fa.
Ai Hajiya, duk abin da za ki duba ni ma na duba.
To ni son sa nake, me zan duba a gurinsa? Aisha, ai ni abu ɗaya kawai zan yi miki.
Yawwa! Umma, za ki tashi tsaye ko?
Tashi tsaye daka zan miki? Ai ni addu'a zan miki.
Addu'a kawai, Umma.
To akwai abin da ya fita ne?
Ni da a tunanina na yi tunanin ma za ki je gidansu Ahmad saboda ku tattauna maganar aurenmu da shi.
Ke yanzu in ban da rashin hankali irin naki, kin taɓa ganin inda aka tafi neman auren namiji gidansu? Ba namiji ne yake ɗaukowa ƙafarsa ya turo neman ɗiya mace gidansu ba? To shi kenan Aisha, tunda kin ga haka ne ya fiye miki shi kenan. Yanzu Aisha, abin da kike yi wa rayuwarki ya miki kyau kenan. Ɗan ƙaruwar da nake yi ma a cikin gidan nan da ke kwata-kwata ma na daina ƙaruwar da ke ma a rayuwarki ta duniya. Kin bi kin ɗora wa kanki damuwa, kin sa kanki a cikin ƙaƙa na kaye na rayuwa.
A'a wallahi Hajiya, ba haka ba ne ba. Kawai dai na kasa gane me yake faruwa a cikin mutum biyun nan, wane ne ya yaudare ni tsakanin Badiya da Ahmad.
To ai ke kin ji, ai kin ji ki, kin ji inda kika fito. To wallahi wannan da na sanin da kike yi ita ce ko wannan da na sanin sai ta haifar mana da matsala gagaruma a cikin gidan nan. Abin da nake gudun kuma sai ya auku.
Kina kan bakan naki ne ko har yanzu shi zaki aura?
Ni fa wallahi da za ku ƙyale ni mu jira na gani, haƙa na zai cimma ruwa.
To ta ina haƙarki za ta cimma ruwa? Ita rijiya kin taɓa ganin in aka tona ta, aka tona rijiya ba a samu ruwa a cikinta ba? Maganin rijiyar nan in dai babu ruwa a cikinta to a zuba mata ta koma ramin masai shine ya fiye mata kwanciyar hankali.
Hajiya, ba haka za a yi ba. Ni dai na haƙura, kuma ke ma ya kamata ki haƙura, idan har lokacin auren nata ya zo za mu iya rama.
To ai shi kenan, a jira a gani, Allah ya kai mu lokacin.
Hajiya, ina yini?
Ofisa, ta fito?
Ya gida, ya aiki? Alhamdulillah, Allah za mu fita insha Allah.
Da haka zo ka zauna, dama ina son magana da kai.
Okay.
Ba komai ne ko yasa nake son mu zauna ɗin ba dama akan maganan yarinyar na Aisha. Yanzu kana tunanin maganar auren Aisha da Ahmed ba zai taɓa mu'amalar Aisha da Badi'a ba kuwa? Ni fa gaskiya wallahi abin yana bani tsoro.
A Hajiya, ba me a ciki ai, tunda addini bai haramta ba, wannan ba wani abu ba ne, abu ne ma da zai ƙara danƙon zumunci tsakanin su. A dama aure abin da ake kallo na farko a kalli nasabar shi dangin miji sannan kuma da miji. So wannan ba wani abu ba ne. Ina ga tunda bai saɓa shari'a ba, bai kuma saɓa addinin mu ba, raya sunna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kawai abin da za mu yi, mu musu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya tare da zuri'a ta gari. Ina ga wannan shi ne namu ta ɓangaren ma abin da ya kamata mu yi kenan, kuma shi ya dace.
To ni dai wallahi abin yana tsoro.
A Hajiya, wannan
Wallahi ina jin tsoro.
na wannan ki kwantar da hankalinki.
Saboda abubuwan na wa'annan yaran. To Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Allah ya mana zaɓi mafi
Amin ya Allah. Shikenan Hajiya, abin da ya kamata ki ci gaba da yi kenan addu'a. In dai kina addu'a insha Allah ba abin da zai faru. Za a ga alkhairi in Allah ya. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insha Allah.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mana zaɓi.
Amin Hajiya, to Allah ya taimaka.
Idan yiwuwar auren tsakaninta da ita da shi shine yafi alkhairi, Allah ya tabbatar. Idan kuma babu alkhairi, Allah ya mana zaɓi.
Amin ya Allah. Allah ya canza da mafi alkhairi. Amin ya Hajiya. Amin Hajiya. Na gode, zan fita.
To za ka tafi?
Insha Allah.
Amma fa kar ka zauna kai dare.
Ah, Allah ya yarda, Allah ya yarda.
Da Allah in ka duk inda ka je ka mai da hankali ka dawo gida. Ka san in baka dawo da wurin ba ni ma hankali na ba kwanciya yake yi Sai ka dawo.
Insha Allah. Insha Allah zan dawo da wuri. Na gode Hajiya. To na gode.
Allah ya kiyaye. Allah maka albarka.
Salamu alaikum. Amarya ba kya gani. Ko kin kashe ɗan masu gida. Sannan ki da zuwa, ina miki maraban da zuwa. Ni dai abin da nake so da ke, mu haɗa kanmu a cikin gidan nan. Mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ki zama ni in zama ke, mu zama ƴan uwan juna. Don Allah ba na so mu kawo wani hayaniya cikin gidan nan. So nake mu haɗa kanmu mu ba wa mijinmu farin ciki da walwala a cikin gidan nan. Don Allah abin da nake da buƙata kenan da ke. Kuma ina miki fatan alkhairi, ina miki fatan Allah ya ba ku zaman lafiya da shi da ni kuma baki ɗaya. Ki yi haƙuri, mu ma duka haka muka yi. Abin da nake da buƙata da ke kenan.
Amin amin. Insha Allah ba za ki samu matsala.
Aisha, Aisha, wai ke ce dama? Gaskiya kin bani mamaki Aisha, ban taɓa tunanin zaki min haka ba. Duk amincin da ke tsakanina da ke, duk ƙawancen da muka daɗe muka ƙulla muna yi, duk amanar da ke tsakanina da ke, yau ke ce kika auren min miji kika shigo cikin gidana ko kunya ba kya ji? To ki sani ni ba zan taɓa iya miki haka ba, amma shi kenan ba komai.
Ki da sha mai kamu, ‘yar baba da kamu, ‘yar dangin kunya.
Sai ki kula, saboda na kanki yana rawa a cikin gidan nan yana wani girgidi. Ki kama kanki kar ya gudu ya bar ki. Kin gane? Har ki aure min miji ma saboda ke baki da kunya ma wai har ki zo kina min habaici a cikin gidana, kin aure min miji ki da ke ni ki hana ni kuka. To ki kama kanki wallahi, kin gane? Kuma yanda aka dama a gidan haka za a sha.
Na ji daɗi a shi na da ke kuma na hana ki kuka. Ai kukan ya kamata ki yi.
Ai baki isa ki ga kuka na ba. Bayan na san meye a cikin gidan, na san ni ma kaina da nake cikin gidan, na san abin da nake ciki a cikin gidan. Meye yanda aka dama haka za a sha. Fiffikan me kike? Fangiman me kike bayan na riga na san mijin nan ba a ɗakin ki ya kwana ba. Me kike wani rawa kai kina wani kallon sama sama kina wani waye? Ki dai ba a hankali na gaya miki wallahi.
Wato ba a ɗaki na ya kwana ba, ke kike ganin haka? Irin matan nan masu tona miji asiri.
Amarya kenan ba ni da lokaci.
Ni kalau zan zauna kin ganni nan da mijina. Ke kika ga haka? Ni kan ban ga haka ba, zama daram a cikin gidan mijina. Wannan ci da sha haka? Ba abin da na rasa. Kin san a cikin mata kowacce da kalarta kuma da akwai irin son da miji yake mata. In ki baya shiga ɗakin ki, ni zai iya shigowa nawa a ɓoye. Munafuka. Mijina ne ya kawo min. Wataƙil ita ba ma ta ci kazar ba. Shegiya. Ana gaya mata Borno gabas. Ana ce mata ga gabas tana ga yamma. In ban da abinta sai ta kamata ya ma ta tuhume ni ina na samu wannan kazar. Yanda aka yi ke biki ci ta ba.
Mijina ya shigo tsakar dare ya kawo min a ɓoye. Ni ta ishe ni ma wallahi.
Assalamu alaikum. Kar makallau. Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya ɗalibai kuma?
Me ke tafe da kai?
To, aka makallau, ita matsala ce. Akwai yayana ba shi da lafiya. Ya yi aure na ɗaya, na biyu, na uku. Har yanzu ya kasa shiga ɗakin matansa. Abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kuma kun binkita ba wata matsala ba ce?
To, aka makallau, mun dai iya yin mu. Shi sa ma na ce bari zan zo wajenka. Mun san insha Allah da taimakon Ubangiji zai samu sauƙi.
To ka ji ka zo min da shi. Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu. Cikin abin da Allah ya sanar da mu mu gano wace matsala ce.
Masha Allah. Shi ɗin zan zo da shi, sai mu zo tare ko? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Karamakallahu. Barka da yamma. Samu da lafiya.
Malam barka da na gajiya.
Ya ɗaliban kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Shi ne wannan?
Eh, kamar yadda muka yi magana da kai, to gashi cikin nufin Ubangiji mun zo.
Gaskiya ne. Kai, Kalle ni.
Karamakallahu.
Me za ka iya tunawa?
Aliyu abin da zan iya tunawa.
Ba abin da yake tunawa?
Ai shi baya iya tuna komai malam. Ya manta komai, komai an gaya masa ya manta kawai.
Bismillah. Me za ka iya tunawa?
Ni fa bana tuna komai fa, ni ba abin da nake iya tuna.
Me za ka tuna yanzu?
Lalle kai a karamakallahu zan iya tuna wani abu yanzu.
Alhamdulillah. Za ka iya gaya mun akwai wani mutum a baya da ka taɓa yi wa alƙawari?
Alƙawari dai duk wanda muka yi alƙawari shi na gama cika masa.
Ka yi alƙawari a baya da wani ko wata amma kuma baka cika alƙawarin ba.
Tabbas akar makallahu akwai yarinyar da ne wa alƙawarin cewa dare na na angwanci, ma'ana na auren fari na da ita zan yi ne mata alƙawarin nata ne. Ita ma ta yi min alƙawarin darenta na angwanci nawa ne. To amma fa da na ga haza zuwa yau ɗin nan ni dai ban ganta ba. Banda yanzu kuma ba abin da nake iya tunawa.
To wannan wacce kai wa alƙawarin nan, to fa ba fa mutum bace, aljana ce, kuma dukkanin abin nan da yake faruwa a gare ka duka ita ce.
Aljana kuma malam?
Ƙwarai da gaske. Kuma ba za ka fita daga cikin matsalar nan da yanzu ka shiga ba, wallahi face sai ka koma ka aure ta ba.
To ni wallahi ban taɓa nuna wani abu na aljana sai da sanda na san ƙwarai kuwa.
Wai kai bawan Allah, me ke faruwa ne? Ka je ka dawo, ka ƙara wucewa, ka dawo, ka juyo ka kalle ni.
To magana gaskiya, abin da sake gani a wannan diridirin tambaya ce. Tambaya ce.
To ai na ga mutane can a wurare, me yasa ba za ka je ka tambaye su ba, sai ni mace za ka zo ka tambaye ni?
Kin san kowace tambaya tana da muhalli. To wannan tambayar direct ke ta sha. Ina ganin ki zaki iya bani amsar ta.
Bismillah, za ka iya ji.
Dan Allah dan Annabi. Kina da aure ne?
Ni ba matan aure bace, amma me yasa ka tambaye ni?
Ba mu yi da ke in ne miki tambaya ke ma za ki min tambaya, ko ba haka ba ne?
Kuma fa haka ne.
Tambaya ta biyu. Kin yi wani alƙawarin kanki ne zaki aure shi?
Ka samo min wani ne?
Kin sake maimaita min tambaya. Dan Allah, ina ne garin?
Sai dai ka yi haƙuri gaskiya. Ba zan iya gaya maka inda nake ba saboda tsaro. Kuma ma ba wai haka ba. Ban san ka ba, ban san komai akan ka ba. Akan me zan gaya maka inda nake zaune?
Kenan sunanki ya tabbatar min da garin da yake. Adamawa yau da ko?
A'a, ba haka ba ne. Ina so zan tafi.
To idan zan ganki kuma nan gaba ya za a kenan?
Eh to, sai dai na baka lambar wayata, duk da na san bakinka da alamu akwai sauran tambayoyin da kake so ka yi min. Sai mu ƙarasa.
Ahmad, Ahmad,